A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta goya suna tambayan fassarar mafarkin fitina. Fitina dai Larabci ne, kuma Hausawa sukan ari wannan Larabcin suna su ma fitina suke cewa. To abin da ya zo maka kwatsam ya hana ka zaman lafiya, ya hana ka kwanciyar hankali, ya hana ka tsaye, ya hana ka zaune, shi ake ce ma fitina. Allah ya sauƙe, Allah ya raba mu da ita. To ayan da suke ɗauka suna fassarar mafarkin fitina kamar yadda shi Abdulgani Annabulsi ya kawo a cikin littafin sa Ta'dilu shafi na 262 yake cewa ita fitina dukiya ce, duk wanda ya ga ya shiga fitina zai yi dukiya, zai yi ‘'ya'ya, shi ne kawai. Ita dukiya fitina ce, saboda haka idan mutum ya mafarkin ya shiga fitina to dukiya zai samu da ‘'ya'ya, kamar yadda Allah maɗaukin sarki yake faɗa a cikin Surat Tagabun aya ta 15, inna min amwalikum wa auladukum fitina, lalle dukiyoyinku da ‘'ya'yanku fitina. Duk wanda ya ga cewa lalle ya shiga fitina, dukiya zai samu da ‘'ya'ya masu yawan gaske, wallahu a'lam.